آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wanda yake ajiya ofis zan yi ba sabo ba, kar a sake karɓa ba ku kuma wanda ku ajiye ofis ba.
Eh, akwai.
To khalas, kar a sake. Iyayena mata, barkanmu da asubahi, barkanmu da kasancewa a ranar 25 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 25 ga watan uku, shekara ta 2025. Za mu ɗora kan inda muka tsaya karatunmu na darussa da ta shafi iyali da zamantakewa tsakanin ma'aurata. Mun jero wasu abubuwa da malamai suka lissafa suna da muhimmanci wajen dawwamar da aure da samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikinsa. Kuma akwai albarka kamar yin walima, kyautata hali da mace. Abu na uku, jurewa ɓacin rai da damuwa daga miji, ya jure ya daure da abin da mace za ta yi masa, ya iya haƙuri. Muka kawo hadisai akan haka. Abu na huɗu, samun 'yan wasanni na raha a tsakanin ma'aurata. Abu na biyar, kishi, matsakaicin kishi, kada a yi kishi ya wuce hankali ya zo ya jawo matsala. Abu na shida yau za mu tashi shine yin tattali wajen dafa abinci da gudun almubazzaranci da zubar da kayan abincin miji. Wannan yana taimakawa wajen daɗewar aure da zaman lafiya. Shine ake cewa al-i'tidalu fi nafaqati wal qasd duna al-israf wat taqtir, banda kuma ruwa. Abinda ake so, a daina yin almubazzaranci da dukiyar miji. Malama, a daina almubazzaranci da dukiyar miji, a daina yi. Sannan kuma a daina rowa. Mai gida ya kawo abinci wadatacce, a yi ta mugunta wa yaran gida da 'ya'yan gida, a ƙi a ba su. Wannan idan ya bayyana, mai gida ya gane, to ana samun tashin hankali, kuma aure yana iya rabuwa saboda haka. Bai kamata ba ga namiji ya ware wa kansa abinci mai kyau, ya bar iyalinsa cikin matsi. Wata mata ta ce yau ita dai a saninta bata gaza shekara 20 da wani abu ba a gida, a gidan mijinta, amma ta ce babu ranar da ba shinkafa da wake ake yi ba. Shi kawai ka'idarsa shinkafa da wake, shinkafa da wake, shinkafa da wake. Ta ce inda shinkafa da wake tana tsira, to da ta tsiro mata. Ta ce yanzu wannan shi ɗin ma addini ne hakan? Musulunci bai yarda da ɗan canji ba? In na aunar da shinkafan nan, na siyo wani nau'in abinci na gyara mana a gida muka ci da yara, malam, na yi laifi? Shekara kusan 20 aka tambaya, wai shi haka yake, Alhaji mai shinkafa da wake. Wannan ta'azib ne.
Azabtarwa. Na'am, wani zai ce ai an samu ma. Eh, an samu, amma shekara 20. A ɗan canja mana, ina laifi wata ran a ɗan yi tuwo, a ɗan gyara miyar, a sa mata 'yan abubuwa haka a ciki. Duk loma ɗaya za ka tafi da baƙo a hanya, duk loma ɗaya za ka tafi da baƙo a hanya, ko kuwa? Shi ne bayani. A'a, wani lokaci a ɗan yi ɗan wake ya sha mai sosai, ya yi kyau, ya kama jikinsa, irin wadda kana jefa sai dai ka ji ya wuce maƙogwaro. Yana laifi. Mata Allah ya ba su basira ta canja nau'in abinci. Ba daidai ba ne namiji ya takure mace akan wani nau'in abinci guda ɗaya da safe da rana, da safe da rana. Daman rana da daddare, rana da daddare, da safe kan daman kowa ya sani ga abin da ake ci. Ku ba wa matanku dama su rinka ɗan sarrafa kicin ɗin. To wallahi wata akan wannan za ta iya ta ji auren ya fita a ranta. Akwai wata ɗabi'a da maza suke da shi, sai su ware wa kansu abinci mai kyau, amma sauran gida kuma a basu cikin mai bakar wahala. Shi ma nan ba daidai ba ne, sai dai in mutum bayi da lafiya ne, abincinsa daban ne saboda bayi da lafiya. Likita ne ya ce ga wanda zai ci, kuma ya ci sa'a likitan ya zaɓa masa mai daɗi, to wannan yana da uzuri. Amma kawai dan mutum shi mai gida ne, in miyarsa ce a zuba masa nama ɓulo-ɓulo a ciki, na gida kuma a kaɗa musu kuka ta kafura. Idan da safe ne a yi masa abin arziki, ki ji kicin yana tashi da ƙanshi, yara kuma suna can suna layin koko babu masu ga da ɗumame. Idan mai gidanki yana da wannan ɗabi'ar, in kika taimake shi akan wannan ra'ayin, ya ware wa kansa mai daɗi, ya bar 'ya'yansa da iyalinsa cikin matsi, baki masa adalci ba, kuma lalle Allah sai ya masa azaba. Dan duka nauyi ne akan shi, ya kuma yi adalci tsakaninsu. Wata mata ta kira ni tana min fatawa, ta ce malam ina da tambaya, wani abu ne ban gane ba da naga ake yi a gidana. Ta ce ni dai tun da nake a duniya Allah bai taɓa hana da maruwacin mutum irin mai gidana ba. Me ya faru? Ta ce wallahi mutumin nan malam haka zai je kullum in dare yayi ya dawo, daman da dare yake dawa da ɗan ƙullin ledansa. In kin ga namiji yana shigowa da leda baka da daddare, to ki daina bacci da wuri, shawara ta kenan gare ki. Wasu ku ai ba su da wayo ne, sai an nuna musu. Ki je ya kin buɗe baki kina ta bacci, gwar gwar, an zo da bakan leda, an yi sha'ani, an kakkare kasusuwa, kina can kina birgima kina shirme. Jira shi, kina duba agogo ba komai, daga nan zuwa 3 dare muna jiran ka. Ƙwarai kuwa a kasa a tsare kenan. Ta ce sai ya zo da ledarsa baƙa. Ta ce ina zaune fa, ya ɓare kajinsa ya ɓare ƙashinsa, muna hira. Hajiya ai kuna ƙoƙari, ya aiki to ya yara, ƙurmus ƙurmus ƙurmus, yana cin ƙashinsa da namansa. Ta ce wallahi malam ina maka rantsuwa baka bai na bashi, haka zai cinye kazan nan tas, har ɗan gurin gutsun ƙashin nan, kin san ƙafar kaza da abin akwai ɗan wannan abin ko mai ɗan laushin nan, wallahi Allah muku albarka, mai wani haka kamar asuwaki asuwaki ake sai kai ƙurus. Ta ce sai ya cinye ta tas, har ɗan fuka-fukin da ake barwa 'yan yara, fuffuken kaza zai ga kwan ɗan fuffuke haka a wannan na yara ne. Ta ce mutumin sai ya biya ya yaɗe shi tas gaba ɗaya. Ta ce in ya gama sai ya murƙushe leda, sai ya ce to bismillah, ya gama, ɗauki ki je ki zubar. Iyi, na ce yanzu baya baki? Ta ce wallahi baya bayarwa. Ba wai baya bayarwa, ya ce maka bismillah ma bai zai ba.
Ta ce na yi ta zuciya ina zuba ido ina ƙyale mutumin nan in ga tsoron Allahnsa, sai na ga wata ran tsire ya siyo, kuma idan ya zo ci sai ya cinye duka. Na yi mamaki wallahi da matan nan take gaya mun, nace lalle maza wasu suna sha'anin su a gida. Ta ce kuma wallahi abin da zai baka mamaki, muna da 'ya'ya yara, idan garin Allah ya waye suka ga takardar tsire su ta bi suna kokawa a kanta, sai sun buɗe su ga uban ƙasusuwa. Na ce abin da za a yi shine, ai da ya zo kun fara hira sai ki gyara zama, ki matso gefe, ki ce ɗaya a buɗe maka mana, ɗan tsaya bari a gyara maka, ka zo kana wahalar ɓare nama. Hizba ku ƙyale ta ta zauna mana, zo ki zauna bata, ku yi haƙuri ku ƙyale ta, zo ke ya ki zauna nan. Aikin san suna ta tunani gobe malam zai rufe karatu, a gigice suke. Allah sarki. Joda zauna baiwar Allah. Daga buɗe ƙashi da gyaran cire mai nama, duk wani mai ɗan dama dama kina tura shi ta gefe gefe ƙarƙashin leda ƙwarai, ko ki faki idansa yana wani surutun ke ma ki jefa, ki tsira da naki tukunna kafin na 'ya'yanki kuma gobe da asuba. Wannan mijin bai kyauta ba. To shine malamai suka ce wala yanbaghi lirrajuli an yasta'sira an ahlihi bit-ta'am at-tayyib fa inna dhalika yughiru as-sadr. Shine fashin bakin abin da na gaya muku. Yana sa ƙirji ya tafasa, mace ta ji ba daɗi. Yaya za a zo a yi min wannan? Amma ban sani ba, wai mata suna da wannan ɗabi'ar kuwa? Mace a gida a kawo abinci ita ta ware ta yi wa kanta mai kyau, ta hana mai gida, ta hana 'ya'yanta ita kaɗai. Kuna yin haka? Ba kwa yi ko? Allah muku albarka. Ni dai ban taɓa ji ba gaskiya, ban taɓa ji ba. Saboda mace akwai tausayi, wallahi akwai tausayi. Mazan ma wasu akwai tausayin. Allah zai shiryar da mu. Abu na bakwai shine lallai miji ya koyi ilimin hukunce-hukuncen jinin al'ada da kuma jinin haihuwa da jinin rashin lafiya. Ana so duk wanda ya yi aure, ba fa shi yake hailar ba, ba shi yake jinin haihuwar ba, ba shi ke jinin istihadar na rashin lafiyan ba, amma ya koya ya sani, saboda zai taimaki matarsa. Da yawa mata duk inda mace take sai kiga jini yana rikitar da ita. Ta yi shekaru tana, amma in wani jinin ya zo haka sai ta rikice. Da yawa sai kiga namiji in harkar jinin ta zo bai da bayani, sai dai ya nemo lambar malami ya kira ya haɗa matar da malami ya ce yi masa bayani, al'amuran ku ne nan can. To miji ya san wannan zai iya yaye wa matarsa damuwa. Haka Imamul Baghawi ya ce, an ya ta'allama zawj min ilmi al-haid wa ahkamihi. Lallai miji ya koyi ilimin sanin jinin al'ada da hukunce-hukunce da sauran jinnai gabaki ɗaya, kuma ya san me hukuncin shari'a dangane da wato al-mu'ashara, mu'asharatul ha'id, kwanciya da ainihin wato mace mai al'ada, ana yi ko ba a yi. Kuma lalle ne yulaqinu al i'tiqad sahiha, ya laƙana mata ƙuduri mai kyau, aƙida mai kyau. Mijin ke koya miki aƙida. Yace wa yuzilu an qalbiha kull bid'atin in kanat. Miji ya zama Ahlus sunna wanda yake koran dukkan wata bid'a daga zuciyar matarsa. In tana da ƙuduri na bid'a, to ya zama ya kore ta daga kan wannan, ya ɗauke ta daga kan aƙida ta bid'a.
Wa yu'allimaha ahkam as-salati wal haidi wal istihada. Miji ne fi cancanta ya koya wa matarsa hukunce-hukuncen haila da jinin rashin lafiya. Wa yu'arrifaha annaha idan qata'a damuha qabla al-maghrib bi miqdari rak'atin fa 'alayha adh-dhuhr wal 'asr. Lalle miji ya sanar da matarsa cewa idan jininta ya ɗauke kafin magariba, duk matar da tana jinin al'ada kafin a kira sallar magariba, dab da magariba sai jininta ya ɗauke, ya yanke, ya daina zuwa gaba ɗaya, ko da kuwa wato a gwargwadon raka'a ɗaya ne kaɗai ya saura magariba ta shiga, to wannan mata sai ta rama sallar la'asar, sai ta rama sallar azhar. Kin gane me nake nufi? Kina al'adanki tun kwana nawa, haka zo asubahi kina ta yi, azhar kina cikin jini. Kun san ai asali mai al'ada ai ba ta sallah ko? Kuma bonus ne wannan ko? Yawwa, ba sai an tara ma sallah ba, azumi ne dai za a rama ko? Ko shi ma ba a rama? Yawwa, malamai ne ku ashe. An dai yafe sallah, amma azumi kan babba ne ai shi ba abin nan ba. To jini yana nan har azhar, jini yana nan har la'asar, har bayan la'asar jini yana nan kin gan shi. Kawai dab da magariba sai jini kan alamu sai suka nuna ya ɗauke. Kika yi wankan ki, a tunaninki kawai ai magariba za ki yi da isha'i da sauran salloli ko? To amma a ba haka ba ne, sai kin biya a azahar da la'asar. Azahar da la'asar sai kin biya. Haka abin yake, sai kin rama shi. Ko ba ku gane ba ne? Na kuna zazzare ido. Na'am? An gane ko? Maganan ne dai ta ɗan yi tsanani ko? Sai ku haƙuri. Shi namiji baya haila, amma kuma tsakani da Allah in wata masifar ta haushi ma ta harkar gidan sai ki ji da ma hailar yake yi da yafi masa. Allah ka taimake mu. Kenan kin ga wannan yana nuna ya kamata ki samu miji mai ilimi. Ya an ce miji mai ilimi ba ana nufin dole wai malami ba, ai ba kowa ne malami ba, an gane? Amma dai at least wanda zai aure ki, ki dan kwankwashe shi ga ya kore, ya yi yaƙi da jahilci, ya kore wa kansa dai jahilcin addini. Ko da bai zama sheikh ba, ko bai zama wani babban malami ba, dole kowa sai ta auri malami ba, bai zai yi ba. To amma dai ya zama mijinki, karki je ki auro dinkin cunkus ba iya komai. Wata ta ce na yi mamakin mutumin nan, ba abin da ya iya malam. Ta ce wallahi in na ga yana sallah kamar na zubar da hawaye, ran da aka ci sa'a ma yayi. Wata ta ce to ai ke kin gode Allah ma, ke naki ma yana yi, ni na gogan sallah ma baya yi, baya yi. Ai da yawa maza suna nan ko sallah ba sa yi, kuma sun fi ƙarfin matan, ta isa ta magana. Wata ta zo tana tashin sa, tashi tashi asuba, ce ke karki take taba ni, kabarin ki daban, kabari na daban. Kin taba jin an binne mace da miji a kabari ɗaya? Yace ki je ki harka ki netawa. Ya ja bargo kawai ya ci gaba da tafiya kawai bacci. Wanda Allah ya jarrabe ta ta aure irin wannan mijin ta gama da masifa. To matsalar ku ba kwa bincike. Abin da ke ɗaukar hankalin ku rigar da yake sawa, motar da yake hawa, ƙyalƙyalin da yake yi. Duniya mata ita take gara ku. Ki je ki aure ga surgumin jahili maƙiyin Allah kuma. In kina addinin ma ya yaƙe ki. Wata mata sallah take tashi da daddare, ce shi fa bai zai yadda da wannan al'amarin ba. Yace tace kamar ya na biya maka buƙatarka, da abin da zan maka na maka, ba za ka bani na nemi lahira ta ba. Wai ai addu'a take masa Allah ya ɗora ta a kan shi. Ta ce to sai da daddare in ka tafi kasuwa ma da azahar ba sai na ta yi ba. Ta ce gaskiya ba za ka hana sallah ba. Na'am, haka ne, miji idan yana da buƙatar matarsa a shimfiɗa, to ta je ta biya masa buƙatarsa, shine wajibinta a wannan lokaci, ba sallar dare ba. Amma lokacin da ta gama buƙatar, ya gama buƙatarsa, shikenan ta sauke nauyi.
Haka azumin nafila, miji yana iya hana matarsa ta yi in yana da buƙatar ta da rana, saboda bai zai yi ba da azumi. To amma in baya nan fa, ko in ya tafi harkarsa, kawai sai ya zo ya ce wai baya so ta rinka azumi, wai saboda wai za ta gaji wai. Eh, ai wai shi mai soyayya ne shi. Ƙauna, ƙaunar da zai je tura ki jahannama khalidina fiha. To Allah kiyaye mu, Allah ya tsare mu. To ni dai ina ta gaya muku, ya rage gare ku. Idan ya zo ya fiye damun ki da yawan buge-bugen waya da surutu, ki rinka dan jefa masa matsala, ki ce da Allah, wai in mace tana al'ada kam jinin nan ya ɗauke, ya je ya dawo, je ya dawo, ya za a yi? In kika je ya fara soshe-soshe yana kame-kame, to gogan naki fa. Saurayi na ce da Allah. Miji kan ai kin riga kin faɗa, kin shiga hannu. Saurayi da zai aure ka, ka tabbatar ka aure mai ilimi wanda ya san addini. Amma na gaya muku ba ina nufin dole ya zama malami ba. Yawwa, saboda ki samu wanda zai muke tarbiyya yaya kuma bai zai jagorance ki akan duhu ba. Duk wacce ta hau motar wanda bai iya mota ba, direban da bai iya mota ba, dan koyo, wallahi in ta ji ta a gadar Sabo, ita ta jiyo. Kun ji na gaya muku. Duk wacce ta je ta hau mota taya ba kyau, ana kwankwatsa gudu, taya ta fashe, ta je ta yi kulikulin rakiya ko kubura da ita, ita ta jawo. Ke ma mijin da zaki aura, ki tsaya ki darje, duk da mazan suna muku wahalan samu na sani, amma zan muku addu'a. Ba wahala ko? To bari ba komai, zan rama ai insha Allah. Eh, zan rama, akwai inda zan yi bayani za ku gamsu. Allah mana afuwa. Daman mace ai akwai girman kai ai. Allah mana afuwa. Abu na takwas, idan miji yana da mata da yawa, Imam al-Baghawi ya ce idan kanat lahu niswatun yanbaghi an ya'dilna bainahunna. Wannan yana cikin abin da yake dawamul mahabba wa mu'ashara zawjiyya, a samu mahabba da soyayya da ƙauna, aure ya zauna lafiya. Idan miji yana da mace sama da ɗaya, to yana da kyau ya adalci tsakaninsu. To ta yaya zai adalci? Al'adlu fil mabit wal adlu fil ata. Lalle ne miji ya yi adalci tsakanin matansa wajen raba kwana. Kada ya je wacce ya kwana mata uku, wannan ya kwana mata ɗaya. Kada in zai yi tafiya kullum sai ya ɗauki wata ya tafi da ita, in ya dawo kuma ya ce wai yana dai ɗakin ta tukunna. A'a, wannan wallahi son zuciya ne, zalunci ne, kuma ka rena ma sauran matan kenan. Akwai wanda yanzu saboda zaluncin mazan ma rabon kwana ma yanzu an daina zuwa. Kawai wata mata ta ce mijinta, ta ce ita kawai tana ga ikon Allah, abin da ya ɗora su a kai, suna nan su wajen huɗu ko uku ne. Ta ce doka ya kafa, ya ce kullum in bayan magariba ta yi ko isha'i, gaba ɗaya kowa ta je ta cakara kwalliya. Eh, ta yi kwalliya, ta yi ado, kowa ta ƙure a daka, su zo su zauna a tsakar gida. In ya dawo ya zo zai ya ga wancan kefa, ya ga wannan, ya ga wannan, wacce ya ga ta burge shi kwalliyar ta ce shiga ɗaki, ke ce da girki. Kai, na daɗe ban ga shakiyanci irin wannan ba wallahi. Na ce yanzu hajiya daga ciki? Ta ce wallahi tallahi malam, ta ce ni dai da Allah ya jarabe ni tsohuwa ce mun daɗe, to ni wankan ma in na yi ba jikin baya ɗaukan wankan. Ta ce wallahi malam, in dage na yi abinci na yi duk abin da na yi, mutumin nan yana tsammanin zai zo gidana ya kwana. Ta ce wallahi bai zai zo ba. Yanzu haka na fi shekara kaza bai kwana a ɗakina ba, kuma gida ɗaya muke, ina ji sai dai tafi ɗakin kishiyata. Ku yi haƙuri maza, a rinka faɗan wannan abin don ku rinka sanin halin da mata suke ciki a cikin gidajensu. To illar shine auren jahili. In Allah ya jarabe kika faɗa hannun jahili, Wanda bai san addini ba ko mara tsoron Allah, to zai ta zaluntan ki, kuma in kin zo gida iyaye su ce ai haƙuri. To ita ma matar da ya ce ta haƙuri, ta ce to in fita in bar gidan ya zan yi, ga 'ya'ya, in na tafi ina za ni? Haka take zaune, ta ce ita ba ta da bambanci da 'yar aiki. Kai, Allah sauwaƙe. Wajibi ne maza su yi adalci, kuma ke ki sani yana daga cikin hakkin ki ke akan mai gidanki ya miki adalci tsakanin abokiyar zamanki wajen kwana. To ya za a yi tsakanin matar da take gari da wanda kuma ba ta gari, tana garin aikin miji, da wacce kuma take wani gari? To wannan kuma zama ake a teburin fahimtar juna da tattaunawa. Mero, kin ga gaskiya yanzu mai yayi tsada, kuma ni aiki nake a gari kaza, kuma ina da mata a wurin, amma zan aure ki, zan ajiye ki a wuri kaza. Kin yadda duk wata ɗaya ƙarshen wata zan zo miki kwana 2? A ba komai wallahi, ai ni kam na same ka ko rabin kwana ma ai ya isa. Ka ji mara hankali. Ai nema zaki sati zaki nema, ki ce a'a sati ne, ku ta bugawa har a tsira da kwana 5. To in kun yi yarjejeniya, to wannan hakkin naki na a yi muku daidai wa daida a rabon kwana, to kin sarayar da shi. Me yasa? Yana da larura, ma'aikaci ne a gari kaza, ga yanayin kuɗin mota, ga rashin amincin hanyoyi yau, kuma bai zai iya ɗaukan ke kai wancan garin ba. To amma wani lokacin mata ba sa fahimta, ba su ganewa, sai su zo su ta rikici da mazajen suna faɗa akan wannan. Ke kika yadda yi lokacin da kika aure shi, kin fa san yana da wata mata a wani garin da yake aiki, kuma ya gaya miki a wancan garin zai ajiye ki. Ya kamata kwakwalwarki ta baki cewa kenan mutumin nan in ya tafi aiki sai ya yi wata guda bai zo wajena ba. Haka kasuwar take, haka aka kasa miki kika saya. Sai ki rungumi haƙuri, ke kan aurenki na wata-wata ne. In kin ga ba za ki iya ba, ki ce a'a, za ka mai da ni can inda kake, ni ina son zama kusa da mijina. A'a, ba da hali, to je ka gaba, ba damuwa, Allah haɗa kowa da rabonsa. A'a, wata zai rinka zuwa ya kwana 2 Asabar da Ladi kawai, haka ya ga dama, haka lokacin aikin, haka yanayin aikin ya bashi, kika yadda kika karɓa, shikenan. Waccan tana da kwana kusan 20 da wajen 8, ke kuma kina da kwana 2 a wata. To ake kika zaɓa, kin ce da zaman banza tun da mazan ba sa samuwa, wanda ki lallaba ko wata watan ma dai kin haƙura, haka kika faɗa. Ku daina faɗa da mazajen ku akan wannan. To abin da yake faruwa ake rikici yanzu, ake yawan yi mana fatawa shine, macen da take irin wannan yanayi tana zama haƙuri, miji a wata sau ɗaya yake zuwa mata ko? To sai aka samu hutun aiki. To yayi yana so zai zo gidan waccar matar da yake mata kwana 2 a wata. Kawai ita waccan matan kuma sai ta haɗa kaya da jaka, wai ita ma wai za ta biyo shi, wai tare za a zo a yi hutun tare da ita. Kamar ya wai duka duka hutun nan sati 2 zai yi. Mutumin nan ya share shekara guda, wannan matar tana haƙuri Asabar Ladi, Asabar Ladi, wani lokacin mata ce sai ya tsallaka, baya zuwa Asabar Ladin a wata sau, watakila sai a wata sau 2 yake zuwa. To ya zo an samu hutu na aiki, ya ce bari ya zo ya ɗan sati 2 a wajen matarsa da yake zuwa mata wannan, ita ma dai ta san dai tana da miji. Wai sai waccar matar, wai sai ta haɗo kayanta, wai ta biyo shi, kuma wai a zo a yi rabon kwana, wai har a zo wai gaban malami wai ana tambaya, ana ta rikici, ita ta ce sai an raba kwana da ita saboda azzalima ce ke. Wallahi da Allah ya sa malamai ana ba su dama su riƙe tsumagiya, akwai wanda ya kamata a zazzane su wallahi. San zuciya ne. Wai kuma namijin wai sai ya zo yana cewa to wannan dai al'amari ne naku, ku je dai ku daidaita, duk yanda dai kuka daidaita shikenan. A'a, a'a, ka tsaya ka murƙushe zalunci.
In za ta zo hutu, ta zo hutunta, ba za ka hana ta da zo hutu ta ga dangi da abin nan ba, amma baki da rabon kwana, baki da shi. To ya za a yi? In kina so a yi haka, to sai dai a yi a rubuce. Ita ma wannan matar da ake mata a sati sau ɗaya ake zuwa kwana 2, a wata sau ɗaya ake zuwa kwana 2, ita ma in ta samu dama ta samu hutu, mijin ya yadda, ita ma wancan matan ta yadda, za ta iya haɗa boronta da jakanta ta tafi Abuja, ta je ta zauna ta yi hutun wata guda, kuma a raba girki da ita. In kun yadda a haka, to yayi. Kenan adalcin shine wacce tana Bauchi, wacce tana Abuja, shi kuma miji a Abuja yake kullum. Kin ga mai Abuja ita take da miji a hannu kullum. Mai Bauchi ba a wata sau ɗaya yake zuwa, wani lokacin wata 2 ma baya zuwa. To kuma ya samu hutun aiki a ƙarshen shekara, to kuma zai tafi, kuma yar Abuja ta biyo ita ma, wai da ita za a yi hutu, kuma daman tun da ɗakin ta gida ta ma zo da 'yan cokalanta da ƙoranta, wai za a raba girki da ita. Wallahi kun cuci matan nan, kun zalunci matan nan, kun cuce ta. To amma in an ce sai an yi haka, ki ce to ba komai mai gida, ni ma ka sama mun ɗaki a Abuja kamar yadda ka sama mata ɗaki a Bauchi. Dan da na sha iska na ga gari yayi zafi ina buƙatar mijina, zan buga ni ma in je ne hutu, kuma sai an raba girki. To in an yi haka to an yi balancing, an yi daidai. Akwai matan da ba su da tsoron Allah, ita kuma kullum miji idan zai tafi, zai yi tafiya, mai tafiya ƙasar waje ne, kawai sai ta kama haɗa kaya. Ba ke ɗaya ba, ya za a yi ta tafiya da ke kullum ke kaɗai? Sai dai in sauran matan ne suka sariyar da haƙƙinsu, suka ce sun aminta sun yadda wance ke ta zuwa. Wata baiwar Allah irin wannan mijin ya zama azzalimi macuci, duk lokacin da zai tafiya wance kawai ita yake ɗauka, ita ce amarya, sai a fake a ai ba ta da 'ya'ya, ko kuma kuna da 'ya'ya, ko kuma 'ya'yanku sun cuce ku kenan. Wata ta ce wallahi mai gida sai in yaye yaron, me ya zafi sai in yaye shi mu tafi tare. Ya ƙi yadda, sai a fake miki ke kina da tarin uban 'ya'ya, wacce kuma a ta ɗaukanta. Idan an zo tafiyan nan malama, su hau jirgi first class, ga kujerarta ga namiji, ai awa kaza a jirgi su ta sha'aninsu. Ke kuma kina can kuna ta fama kina jiran mai markaɗe ma bai dawo da markaɗen ba. Garin Allah ya waye kuna kada kunu ko koko kuna sha. Sun sauka a birnin London, an kama musu 5 star hotel, ga ta gashi ɗaki ɗaya, in zai fita yawon shaƙatawa ya riƙe ta su tafi, su ta ɗaukan hotuna. Akwai fa sauran matansa uku a Najeriya. To ba ma wannan ba, sai a shiga shaguna kuma na sayayya, ya ɗauki wani rafa na daloli ya ce ɗan riƙe wannan makokin ga abin da ke sha'awa. Waɗancan matan fa babu, ta yi sayayyarta na ganin dama, wata hasari ma take yi. Abin mamakin an zo dawowa fa ba za ta yi tsaraba wa sauran matan ba. Shikenan an ɗauko mata kayanta a airport, jakunkuna niki-niki, ta shiga ɗaki ta rufe, an gama. Bayan wata 3 mai gida zai sake tafiya, kuma wai sai ta daɗa haɗau jaka, kuma wai da ita za a tafi. Wannan zalunci ne wallahi. Kuma mazan akwai azzalumai a cikin ku. Akwai abin da ba sai an ja maka aya ko hadisi ba. Yanzu wannan kuɗin hanya da kake bata, kuɗin kashewa da kake bata, kuɗin sayayya da kake bata, kuɗin kaza da kake bata, to kuma sauran matan su kuma fa, saboda suna da haƙuri, saboda su ne 'yan ladan noma, kuma sun aure ka watakila baka da wannan wadatar, daga baya ka samu wadatar, sai ya zama wanda suka zo daga ƙarshe su ne za su ci moriyarka. Tsofaffin matanka ba su amfana da kai ba. Wannan mutanen suna buƙata a faɗakar da su, a ɗora su a kan gaskiya.
Da haka ana so miji yayi al'adlu fil mabit wal adlu fil ata. Haka wajen bayarwa shine al'ata. Lalle idan za a bayar da wani abu, lalle tilas, to yanda aka ba wannan haka za a ba wannan. In ya ba da 10,000 waccar, to ke ma 10,000 za a baki. Idan akwai matsalar 'ya'ya, to sai a ware wa 'ya'ya kasansu daban. Wance tana da 'ya'ya biyar, wance tana da 'ya'ya bakwai, wance tana da 'ya'ya uku, wance tana da 'ya'ya kaza. Sai a duba kayukan 'ya'yan gaba ɗaya, sai a musu kasansu daban can, sai a je a raba wa 'ya'ya, kowa ya ɗauki nasa. Ke kuma daidai kike da amarya da uwar gida da turaki da ta tsakiya da waye duka. Shine adalci. Amma wata kullum ta zo ta ware saboda tana da 'ya'ya, sai a bata kaso mai yawa, ninki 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 ba ninki. Ita kuma wannan tana da ɗa ɗaya ko ɗa biyu, sai a bata ɗan kaɗan. A'a, 'ya'yan ake warewa, a fara baki kasanki iri ɗaya da kasan kishiyarki. An fita, to sai a zo a irga 'ya'ya. 'Ya'yan nawa ne? Ki turo 'ya'yanki guda biyu su ma shiga layi, ita ma ta turo 'ya'yanta biyar. Ya ba da abu guda bakwai, shikenan bakwai ɗin nan kin ga sai aka samta, kowane yaro yana da ɗaya. Ba a yi adalci ba? Ki dage, ki dage, ki dage, ke ma Allah ya kawo miki cikatan guda bakwai ɗin. An fahimta? Wannan shine maganin rikici da yake faruwa tsakanin ma'aurata wajen raba abin duniya. Idan an kawo, yawanci ana samun damuwa da ɓacin rai a tsakanin ma'aurata wajen al'ata, wajen bayarwa. Mata ku sani, idan mazajenku ba su sani ba, ku koya musu, ku sanar da su. Duk mai gidan da yake da mata biyu, uku, huɗu, suna da mabambantan 'ya'ya a wajen adadi da yawa. To idan an zo rabo, ba kuɗin goro ake yi kawai ba, a'a, abin da ake yi shine sai a fara cire rabon iyaye mata. Ko nama ya siyo, ko wani kaya ya kawo, sai a fara cire rabon iyaye mata, a ware musu. Ke ga naki, ke ma ga naki, ki ga ke da uwar gidanki uwa ɗaya uba ɗaya, mana iri ɗaya, haka ne? To sai a zo kan 'ya'ya. ‘Ya'yanki nawa hajiya? Ni uku ne. Ke fa? Bakwai. Waccan fa? 18. Ta kwashe abubuwa. Sai ta turo su. Mai gida shi kuma sai ya duba kan 'ya'yansa, sai ce to wannan kasan yara ne, wataƙila ba lallai kai na iyayen ba. Sai a kacancana musu bisawiyya, daidai wa daida, kowa ɗanta ya ɗauki nata. Kin ga ba rikici. Amma wasu mazan ba sa fahimta, wasu matan kuma ba ilimi da za su iya sharhi da bayani a gane. To sai wata matsala, mala ya ce la fil hubbi wal wata fa inna dhalika la yamlikuhu. Ya isa a saurara akan kadangare. To ku zauna mana ko? Eh? A ina? A ina wutar? To ya isa, shikenan. A saurara, ku zauna. Ku zauna, ai ba aikin ku ba ne.